Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan, barkanmu da sake kasancewa da ku a karatun littafin Hikayar Aladini mai fitilar sihiri, wanda ni Sharif Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Aladini ya ce, "Ya shugabana, to daga ina kayan suka zo?" "Daga wajen sarkin musulmi," Waziri Ja'faru ya ba shi amsa, "saboda ya yaba ɗabi'arka kuma yana ƙaunarka." Suna cikin hira sai ga Halifa ya dawo. Aladini ya miƙe ya sumbaci ƙasa a gabansa, sannan ya ce, "Allah ya ja zamaninka ya sarkin musulmi, Allah ya taimake ka ya kiyaye ka sharrin zamani. Kada Allah ya sa mutane su daina samun alherinka da baiwarka." Khalifa ya ce, "Ya Aladini, umarci Zubaidatu ta yi mana kiɗa yadda ta saba mu samu wartsakewa." Ta ɗauko molo ta soma kaɗawa da sauti mai sa kurman dutse ya amsa. Molo ya kaɗa taken waƙar Ya Masoyina. Suka kwana a wannan dare suna masu nishaɗi da farin ciki. Da gari ya waye, Halifa ya ce da Aladini, "Ka same ni a majalisa anjima." Aladini ya amsa, "Na ji na bi, Allah ya baka nasara." Sannan ya shirya ya ɗauki ɗaba'a 10 ya zuba kayan kyauta a ciki masu tsada, ya lulluɓe da alharini, sannan ya tafi fada ya tarar da Halifa zaune bisa gadon sarauta. Ya rera waɗannan baitoci: Alheri ya sauko maka kowace safiya, da girma da turmutsa hancin mahassada. Fararen ranaku su tabbata a gare ka ya sarki, baƙaƙen kuwa su yi nesa da kai har abada. Halifa ya ce, "Barka da zuwa ya Aladini." Aladini ya ce, "Ya sarkin musulmi, haƙiƙa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana karɓar kyauta, don haka na taho maka da waɗannan fayafaye 10 a matsayin kyauta gare ka daga talakanka." Halifa ya karɓi kyautar, sannan ya ba shi tufafi masu kyau na alfarma, sannan ya ba shi muƙamin shugaban fatake a majalisar. Yana nan zaune sai ga surukinsa uban matarsa ya shigo fada. Ya ce da sarki, "Ya sarkin musulmi, yaya na ga wannan kuma a wajen da nake zama?" Khalifa ya ce, "Na maishe shi shugaban fatake domin ya zama magajin mahaifinsa Shamsuddini, tajiri mai alheri na birnin Misira. Kai kuwa na tuɓe ka." Sarki ya ce, "Ka kyauta ya sarki, kuma ka yi daidai, domin ya kasance ɗaya daga cikinmu. Allah ya yi mana kyakkyawan jagoranci. Da yawa ƙarami yakan taso ya zama babba." Daga nan sarki ya takardar naɗin Aladini ya baiwa wakili. Wakili ya rarraba wa sarakuna cewa Aladini ya zama shugaban fatake na birnin Bagadaza. Mai shela ya zagaye gari yana cewa, daga yau babu wani shugaban fatake ga tajirai sai Aladini Abu Shammata ɗan Shamsuddin, shugaban fataken Misira, kuma tilas a ji maganarsa, a yi aiki da umarninsa, a hannu da hannunsa, a girmama shi da biyayya da iyakar iyawa. Haka kuma bayan fada ta tashi, Aladini ya kintsa zai tafi gida, sai aka sa mai shela a gabansa yana tafe, yana nanata matsayin da aka bashi da irin ƙwarjininsa a fada. Washe gari Aladini ya tafi kasuwa, ya buɗe rumfa ya danƙa ta a hannun bawansa Salim domin ya soma saye da sayarwa, shi kuwa ya kintsa ya wuce zuwa fada, yayin da bawan Salim ke kula da kasuwa. Haka ya ci gaba da yi har lokaci mai tsawo. A ran nan wata rana ana zaune a fada, sai ga wani mutum ya shigo ya ce, "Ya sarkin musulmi, Allah ya baka yawan lada, hakiminka yau ya amsa kiran Ubangiji, Allah ya cika ni'ima a gare shi, ya tafi zuwa jin kan Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ja zamaninka." Halifa ya ce, "Ina Aladini Abu Shammata?" Ya miƙe gaban sarkin musulmi ya yi umarnin a sa masa rigan alfarma, aka naɗa masa rawanin sarautar madadin wancan hakimin da ya rasu.
Sannan aka rubuta masa ta albashinsa duk wata dinare 1000. Ya tabbata bisa ga haka lokaci mai tsawo. Wata rana suna zaune a fada, sai wani mutum ya shigo ya ce, "Ya sarkin musulmi, Allah ya ja zamaninka, tutarka mai ɗauke da mutum 60 yau shugabanta ya rasu." Halifa ya sa aka ba wa Aladini sutura ta alfarma, aka naɗa masa rawanin shugabanci bisa zaɓaɓɓu 60, ya zama jagoransu, domin wanda ya rasu ba shi da mace, ba shi da ɗa, ballantana ya gada. Aladini ya sa aka tattara dukkan dukiyar mamacin nan, sannan ya miƙa wa Halifa. Halifa ya ce, "Ku binne shi, sannan ka riƙe dukkan abin da ya mallaka na daga dukiya da bayi da kuyangi." Sannan ya karkaɗa mayanin da ke hannunsa. Fada ta tashi. Aladini ya tafi tare da Muƙaddam Ahmad da Nafi a damansa, sai Muƙaddam Hassan Shaumali a hagunsa, kowannensa na jagorantar mutane 40. Ya juya ga Hassan Shaumali da mutanensa ya ce, "Ku sa baki ga Ahmad da Nafi ya riƙe ni a matsayin ɗansa." Ahmad da Nafi da ya ji haka sai ya ce, "Daga yanzu za mu kasance da tare da kai dare da rana, ni da jama'ata." Daga wannan lokaci Aladini ya ci gaba da hidimtawa Khalifa lokaci mai tsawo, har wata rana ya dawo daga fada ya sami Ahmad da Nafi da jama'arsa yana zaune tare da matarsa Zubaidatu na kaɗa masa molo yana rausayawa. Ya kukkunna fitilu ko'ina cikin gidan. Ta tashi ta shiga ciki domin ta gabatar da wani abu. Kwatsam sai ya ji wata kururuwa mai tsanani da ban firgici daga ciki. Ya tashi ya zabura zuwa ciki don ya ga matarsa ce ke wannan kururuwar. Ya tarar da ita kwance rigingine, nan da nan ya ɗauke ta ya ji babu numfashi a tare da ita, ta rasu. To, gidan mahaifinta na kusa da gidansu, shi ma ashe ya ji wannan kururuwar. Sai ya fito da hanzari ya shiga gidan domin ganin abin da ke faruwa. Ya tarar da Aladdini durƙushe gaban gawar Zubaidatu yana kuka. Shi ma mahaifin ya riƙa kuka. Aladdini ya rarrashe shi yana mai cewa, girmama mamaci shine a binne shi. Da gari ya waye suka tara mutane aka kai ta kushewarta, sannan suka zauna suna yi wa junansu ta'aziyyar rashin da suka yi. Aladdini ya sa kayan makoki ya zauna a gida, ya ƙi zuwa fada yana hawaye gami da alhinin rashin masoyiyarsa. A fada kuwa sarki ya duba bai ga Aladini ba, sai ya ce da waziri Ja'faru, "Lafiya yau ban ga Aladdini ba?" Waziri ya ce masa, "Mun samu labarin matarsa ta rasu jiya bayan isha'i, yana gida yana karɓar gaisuwar ta'aziyya." Sarki ya ce, "To kuwa mu ma sai mu yi harama mu je mu yi masa ta'aziyya." Aka kawo dawaki, Halifa ya hau tare da waziri da wasu hakimai suka tafi gidan Aladdini. Yayin da ya gansu sai ya miƙe tsaye ya sumbaci hannayensu sannan suka zauna. Khalifa ya ce, "Yau lafiya baka zo fada ba?" Aladdini ya ce, "Allah ya kiyaye ka ya sarkin musulmi, na yi rashin matata Zubaidatu." Khalifa ya yi mata addu'a sannan ya ce, "Ka daina baƙin ciki da rashinta, domin ta tafi ne zuwa ga jin ƙan Ubangiji mai girma da ɗaukaka, kuma yawan kukanka ba zai amfane ka ba." Aladini ya ce, yana matse-matsen hawaye, "Ya sarkin musulmi, a yadda nake ji ba zan iya daina kuka saboda rashinta ba har abada, har sai ni ma na mutu an binne ni a kusa da ita." Khalifa ya ce, "Komai na Allah yana da musaya, amma ban da mutuwa, kuɗi ko mulki ko wayo ko dabara ba za su hana zuwanta ba, matuƙar lokacinta ya zo. Hakanan wani masani yake cewa, kowane rai ba shi gujewa mutuwa, babu shakka zai ɗanɗani kaifinta. Don me ake wasa da rai don jin daɗi, alhali an san rayuwar nan ba ta tabbata?" Yayin da Khalifa ya gama yi masa ta'aziyya, sai ya umarce shi da kada ya daina zuwa fada, ya ci gaba da aikinsa. Saboda haka bayan an kammala daren makoki da sassafe, Aladdini ya shirya ya nufi fada ya sunkuya gaban sarkin musulmi ya sumbaci ƙasa, sai kuma ya miƙe domin yi masa marhaba gami da sake yi masa gaisuwar ta'aziyya. Sannan ya umarce shi da ya zauna a mazauninsa, ya ce da shi, "Ya Aladdini, yau ina buƙatar ka zama baƙona da isha'i." Ya shiga da shi turakarsa ya kira kuyangarsa wanda ake kira Kutal Kulubi, ya ce da ita, Aladini yana da mata mai suna Zubaida, wadda take masa kiɗa tana rera masa waƙoƙi da ke nishaɗantar da shi, kuma tana tarairayarsa. Yanzu ta koma ga mahaliccinta, ina so ki ɗauki matsayinta, ki dinga yi masa kiɗa da molo kina yi masa waƙa, domin ya samu yayewar baƙin ciki da ɓacin ran da ke tattare da shi. Ta tashi ta ɗauko molo ta gyara tsirkiyarsa, sannan ta soma kaɗawa tana rera waƙoƙi masu tsuma zuciya da tattausar murya. Khalifa ya ce da shi, "Me za ka ce game da muryar kuyangar nan?" Aladdini ya ce, "Ya sarkin musulmi, haƙiƙa muryar Zubaidatu a wajena ta fi wannan daɗi, domin ita kiɗan ma kaɗai na iya sa kurman dutse ya yi amo." Khalifa ya tambaye shi, "To ta ƙayatar da kai?" Ya amsa, "Ƙwarai kuwa ta ƙayatar da ni." Khalifa ya ce, "Na rantse da rayuwata da mutuwa da kabarin iyayena, ta zama kyauta a gare ka tare da dukkan matan da ke tare da ita." Aladdini sai ya yi tsammanin Khalifa wasa yake masa, suka rabu a kan haka. Amma washegari sarki ya shiga wurin Kutal Kulubi ya ce da ita, "Na bayar da ke ga Aladdini." Ta yi farin ciki da haka, domin tun da ta gan shi ta ji tana ƙaunarsa. Sannan ya koma ya umarci ‘yan dako su ɗauko laftun kaya biyu domin ta, ya ce mata, "Ku kai mata kayan can gidan Aladdini tare da dukkan kuyanginta." Suka shiga jidar kaya suna kai wa sarki suna kaiwa ga Aladdini, alhali shi yana majalisar sarki ana fadanci har zuwa faɗuwar rana, aka tashi kowa ya tafi muhallinsa. Wannan kenan. Ita kuwa Kutal Kulubi yayin da ta sauka gidan Aladdini tare da kuyanginta su 40, banda babanniyar tsofaffi, ta umarci tsohuwa ɗaya ta zauna a gefen gado, ɗayar kuma ta zauna a ƙofar ɗaki, ta ce musu, idan Aladdini ya shigo su miƙe gaba ɗaya su gaishe shi, sannan su ce masa, "Uwar gidanmu Kutal Kulubi tana buƙatar ganinka domin Khalifa ya bayar da ita kyauta a gare ka, ita da dukkan kuyanginta." Suka amsa da biyayya. Da Aladdini ya tarar da bayin gidan Khalifa a ƙofar gidansa, sannan ya shiga ciki ya ga tsofaffin nan a ƙofar ɗaki, sai ya tambaya, "Lafiya, me ya faru?" Suka miƙe suna masu gaishe da shi, sannan suka faɗa masa saƙon gimbiya Kutal Kulubi. Ya ce, "To ku faɗa mata cewar ina gaishe ta da kyau, amma matuƙar tana cikin ɗakin nan ba zan shiga ba, domin abin da yake daidai ga ubangida bai cancanci bawa ba." Ya tambayi bayin nan, "Nawa kuke kashewa na cefane a kullum?" Suka ce, "Dinare 100 kullum." Ya ce a ransa, "Ni kam ba zan iya sarrafa Kutal Kulubi bisa wannan adadin kuɗi tsububu, gashi kuma ba shauran dabara game da haka." Ya zauna da ita bisa ga haka, kullum yana aika mata dinare 100 domin buƙatunta da na jama'arta, amma bai taɓa shiga wurinta ba. A nan wata rana ya ƙi zuwa fada, Khalifa ya ce da Waziri Jafaru, "Ka sani cewa ni na bayar da Kutal Kulubi ga Aladdini domin ta maye gurbin matarsa da ya rasa. Menene kuma dalilin yankewarsa gare mu?" Jafaru ya ce, "Ya sarkin musulmi, wanda ya ce ya gamu da masoyinsa ya mance masoyansa ya yi gaskiya." Khalifa ya ce, "Na san ba zai ƙi fashin zuwa fada ba tare da dalili mai ƙarfi ba, ku tashi mu ziyarce shi." To kafin wannan rana kuwa Aladdini ya samu Waziri Jafaru ya ce masa, "Na kai maganar rashin matar da na yi ga Khalifa, ya bani Kutal Kulubi." Waziri ya ce masa, "Domin yana ƙaunar ka ne ya yi maka haka, ba domin haka ba ba zai baka ita ba. Ka faɗa min, shin ka taɓa kwanciya da ita?" Aladdini ya ce, "A'a, wallahi ban taɓa yi ba, ban san tsawonta ba balle faɗinta, ballantana zurfinta." Waziri ya ce, "Saboda me?" Aladdini ya sunkuyar da kai sannan ya ce, "Ya babban waziri, abin da shugaba ya taɓa bai halatta ga bawa ba." Bayan wannan tattaunawa ce sai Khalifa da wazirinsa suka ɓatar da kamanni suka je gidan Aladdini bayan isha'i. Suka ƙwanƙwasa, ya buɗe musu ƙofa, nan da nan ya shaida su, ya sunkuya ya gaisuwa yana mai yi musu maraba lale. Khalifa ya dubi fuskarsa ya ganta da alamun baƙin ciki, babu annuri a tattare da shi, ya ce masa, "Ya Aladdini, me ya faru kake baƙin ciki haka? Shin baka shiga wajen Kutal Kulubi ba ne?" Ya amsa ya ce, "Ya sarkin musulmi, Abin da yake ga shugaba bai kamaci mabiyi ba, ni har yanzu ban ziyarce ta ba, ban san tsawonta ba ko faɗinta, na yi kaɗan a gare ta, ni dai ina roƙon sarki ya mai da ita nan wajensa ta fi dacewa da shi. Khalifa ya ce, ni dama muradina ta zama a madadin matarka da ka rasa domin ta riƙa ɗebe maka kewa, amma tun da haka ne sai ta koma gida kan bakin aikinta. Aladini ya ce, na ji na ɗauka, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Khalifa ya shiga inda Kutal Kulubu take, ta miƙe tsaye domin girmama shi, sannan ya ce da ita, shin Aladini ya shigo wurinki? Ta amsa, a'a ya sarkin musulmi, na aika masa ya zo sau da yawa amma ya ƙi leƙo inda nake. Khalifa ya yi umarnin ta koma gidanta a fada, sannan ya ce da Aladini, ka daina ɗauke ƙafarka daga gare mu. Suka yi masa sallama. Da gari ya waye, Aladdini ya hau zuwa fada ya zauna a mazauninsa na shugaban zaɓaɓɓu 60. Halifa ya umarci ma'aji ya ba waziri dinari 10,000, ya ce su tafi tare da Aladdini kasuwar kuyangi ya zaɓi wadda ta yi masa a wannan kuɗin. Sai aka dace a wannan rana Sarki Halidu, wanda babu jimawa Halifa ya naɗa shi hakimin birnin Bagadaza, ya shiga kasuwar shi ma domin ya saya wa ɗansa kuyanga, kuma babban dalilin zuwansa kasuwar shine matarsa mai suna Hatunu ta haifar masa ɗa namiji mai suna Habzalam Bazaza. Wani mummunan yaro ne wawa mai ƙiriniya, ya kai munzalin shekara 20 bai koyi yadda ake hawa doki ba balle yaƙi. Ita uwar ce ke biye masa yana shagwaɓarsa yadda ya ga dama. To amma ubansa gwarzon yaƙi ne, yana iya hawa ingarma ya ratsa kogunan dare ya keta abin da yake so ya dawo lafiya. Wata rana Habzalam Bazaza ya yi mafarkin yana tarawa da mace, da ya farka ya ga gabansa a jiƙe, sai ya shaida wa mahaifiyarsa. Ta yi murna cewa ɗanta ya kawo ƙarfi, ta faɗa wa mijinta irin mafarkin da ɗansu ya yi, sannan ta ce masa, buƙata ta ka samo mace domin yanzu ya isa aure. Halidu ya ce, wannan yaron da yake ƙazami mai warin dauɗa babu matar da za ta ƙaunace shi. Sai ta ce, to a samo masa baiwa. To sai ya kasance bisa hukuncin Allah. A wannan rana kuma a daidai lokacin da ya shiga kasuwar, Waziri Jafaru da Aladdini ma suna ciki, suka ga wata kuyanga kyakkyawa mai kyawun sura a hannun wani dillali. Waziri ya ce da shi, a faɗa wa mai ita mun sayi ta dinari 1000. Dillali ya tafi da yarinyar domin sanarwa mai ita, sai Sarki Halidu ya ganta, ɗansa ma Habzalam Bazaza ya ƙyalla ido ya ga yarinya irin kallon da yake matsayin dubu gare shi, ta ƙayatar da shi ƙwarai. Ya ce da mahaifinsa, a saya min wannan kuyangar. Sarki ya sa baki ya kira dillali ya zo da niyyar da yarinyar, sannan ya tambaye ta sunanta, ta ce, suna na Yasmin. Sannan sarki ya ce wa ɗansa, tunda ta ƙayatar da kai sai ka taya farashinta. Ya juya ga dillali ya ce, nawa aka taya ta? Dinari 1000, dillali ya ba da amsa. Habzalam Bazaza ya ce, na saya dinari 1001. Dillali ya faɗa wa Aladdini sabon tayin da aka yi, shi kuma ya ce ya sai ta dinari 2000. Dillali ya koma shaida wa ɗan sarki, ya fusata da wannan tayin, ya ƙara dinari 1 a kan 2000. Aladdini ya ƙara dinari 1000. Wawan yaron nan ya fusata ya ce ga dillali, wai wannan shaiɗanin ne yake irin wannan mugun tayi? Dillali ya faɗa masa cewar Waziri Ja'faru ne zai saya wa Aladdini a bushen mata. Da ya ji haka sai ya kuma ƙara dinari 1 a kan tayin ƙarshe. Aladdini kuwa ya yi ta ƙara farashin har ta kai darajar dinari 10,000. Mamallakinta ya amince ya sayar da ita a kan wannan farashi. Ya ɗauke ta ya tafi da ita gida, sannan ya ce mata, na ‘yanta ki saboda Allah, sannan ya nemi aurenta, aka rubuta takardar aure ya biya sadaki. To da dillalin nan ya koma da kuɗi, sai Habzalan Bazaza ya ce masa, ina yarinyar? Dillali ya ce an sallama ta kan dinare 10,000 ga Aladdini, kuma har ya ‘yanta ta ya aure ta. Wannan batu ya baƙanta ran Habzalan Bazaza, ya tafi gida yana nishi yana huci saboda ɓacin rai. Ya kwanta a gida baya cin abinci baya shan ruwa saboda ƙaunar yarinyar ta shiga ransa. Da mahaifiyarsa ta gan shi a halin ƙunci da ciwo, sai ta ce masa, Allah ya kawo maka sauƙi ya ɗana, me ya same ka? Ya ce, ni a siyo min Yasmin. Sai ta yi tsammanin yana nufin furen ƙanshi wanda yake da wannan sunan yake nufi, sai ta ce, idan mai sayar da fure ya zo zan saya ma kwando guda na Yasmin. Ya ce, ni ba wannan ba, wata kuyanga ce mai wannan sunan wadda babana ya ƙi saya min. Ta tafi wurin mahaifin ta ce masa, don me ka ƙi sayo masa wannan yarinyar? Ya ba ta amsa da cewa, abin da babba yake so baya halatta ga yaro, ballantana kuma bawa. Ni kuma ba ni da ikon karɓarta, ba wani ne ya saye ta ba sai Aladdini, shugaban zaɓaɓɓu 60. Daga nan ciwon yaro ya sake ƙaruwa, kullum baya iya cin abinci sai maganar Yasmin yake yi. Daga baya ya daina bacci, mahaifiyarsa kuma ta shiga rigar baƙin ciki tana taya ɗanta takaici. Tana cikin wannan abu sai ga wata tsohuwa ta shigo gare ta, ana kiranta Uwar Amadu ɓarawon gidaje. Ya shahara wajen haura katanga mai tsawo ya sata. Wata rana ya haura wani gida ya shiga sashen matar gidan ya saci kuren tandu. Haka yake wannan ɗabi'a ta sata tun yana yaro, har abin ya zame masa jiki. Da ya daina sai aka ba shi sarautar masu gadin gari cikin dare, amma mai hali baya fasa halinsa. Wata rana ya shiga wani gida ya sato kuɗi, sai shugaban tsaro ya kama shi ya wuce da shi wurin khalifa. Nan take umarnin a tafi a sare masa kai. Ya kama kafa a wajen waziri, wanda ya tafi gaban sarki ya gaisuwa ya nemi alfarma maimakon kisa a ɗaure shi. Halifa bai taɓa juya maganar waziri ba, amma a wannan roƙon sai halifa ya ce masa, haba waziri, yaya za ka nemi ceton wanda ya kasance yana cutar da rayuwarka? Waziri ya ce, duk da haka Allah baka nasara, ai kurkuku wajen horo ne kuma wajen tarbiyya ne, domin ya kasance kabarin masu rai ne. Da haka sarki ya yi umarni a kai shi kurkuku a ɗaura masa dabaibayi a ƙafa, ya sa aka rubuta a jikin dabaibayin nan, ba za a kwance wannan ɗaurin ba sai a wajen wankan gawa. Suka jefa cikin kurkuku. Mahaifiyarsa ta kasance tana yawan ziyartar gidan Sarki Halidu wanda yake hakimi kuma shugaban masu gadin birnin Bagadaza, kuma ta ƙarƙashin take ziyartar ɗanta har takan ce masa, ba na sha gargaɗinka ka daina wannan mugun aikin naka ba? Shi kuma sai ya ce mata, wannan hukuncin Allah ne ya faɗa kaina, amma ina roƙonki ya uwata, idan kika je wajen matar Sarki Halidu ki nemi alfarmar a sake ni a wajenta. To yau wannan niyya ta zo wajen wannan matar kuma ta ganta cikin halin baƙin ciki, ta ce mata, a kan me kike wannan baƙin ciki? Ta ce, saboda ɗana Hamzalan Bazaza. Tsohuwa ta ce, Allah sarki, me ya same shi? Ta kwashe zance kaf ta shaida mata, ta ce mata, shin za ki fito min da ɗana daga kurkuku, ni kuma na warkar da matsalar ɗanki? Hatumu ta ce, me kike buƙata? Tsohuwar ce, ina da ɗa sunansa Ahmadu, ina ɗabi'ar sata, yanzu haka an ɗaure shi a kurkuku kuma an sa masa dabaibayi a ƙafafu, sannan a jikin ƙarfen an rubuta cewar ba za a cire su ba sai bayan ya mutu. To ina so ki yi shiga mai kyau na tufafinki, ki tafi wajen mijinki da murmushi, kina mai dariya da fara'a. To idan ya buƙace ki kamar yadda miji ke buƙatar mata, sai ki ture shi ki ce, wallahi wannan abu bai dace ba. Idan miji na buƙata wajen matarsa tana ƙoƙarin biya masa har sai ya gamsu, amma idan mace na da buƙata a wajen miji ba zai bata ba. A lokacin kuwa ya matsu zai ce da ke me kike so, sai ki ce masa ba zan faɗa maka ba sai ka rantse min cewar za ka share min hawayena. Idan ya rantse miki da Allah, to da ransa sai ki ce masa ka rantse min da saki, kada ki yadda da komai sai da haka. Idan ya rantse da saki sai ki ce masa kun je kun ajiye wani mutum mai suna Ahmad Kamakin, kuma yana da uwa wadda take tsohuwa a bar tausayi, ta zo wajena tana neman alfarma domin ka shige mata gaba wajen neman alfarma ga khalifa. Idan ya fito zai tuba ya gyara halayensa, kuma kai za ka riƙa kula da shi. Hatumu ta ji wannan shiri sai ta amince.